A rana mai kamar ta yau, shekaru 65 da suka wuce, Najeriya ta samu 'yanci daga Turawan mulkin mallaka bayan fafutukar shugabanni irin su Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe da Obafemi Awolowo. Hakan ake ganin zai kawo ci gaban ƙasa da kuma mulki mai cike da adalci. A shekarar 1960, kuɗin shigar Najeriya, wato GDP, ya kasance dala biliyan 4.20, yayin da kuɗin shiga na kowane mutum ya kai dala 93. A ɓangaren noma kuwa, fiye da kashi 75 na kuɗaɗen shiga daga waje daga noma ne, ya samar da kashi 68 na kuɗin shiga, kuma ya baiwa kusan kashi 65 na jama'a ayyukan yi. Amma a yau, bayan shekaru 65, Najeriya na fama da rikice-rikicen siyasa, matsalolin tattalin arziki, rashin aikin yi ga matasa, hauhawan farashi, rashin tsaro, ta'addanci har da ƙabilanci. Idan aka kwatanta da ƙasashen kuma da suka sami 'yancin kai a lokaci ɗaya da mu, irin su Malaysia, Botswana, Afirka ta Kudu da dai sauransu, tattalin arzikinsu ya fi na Najeriya haɓaka. Duk da arzikin man fetur da muke da shi, mutane na ta fama da matsin rayuwa da talauci. To shin wannan ne burin da aka so a cimma a 1960 kenan? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.